Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa masu kallon mu da bibiyar mu a cikin wannan shiri mai albarka na Al-Azkar, shiri da yake kawo muku addu'o'i daga littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma hadisan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A yau insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tunatar da junar mu addu'ar shiga makabarta. Makabarta ita ce gidan ƙarshe ga dukkanin wani mai rai, babba da yaro, mai kuɗi da talaka, mace da namiji. Makabarta tana nan tana jiran mu, kamar yadda mutuwa ke biye da mu a kullum kuma tana dab da mu. Sai na Abubakar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda al-Imam Malik ya rawaito a cikin littafinsa Al-Muwatta, ya kasance yana ambatar wani baiti na waƙe, yana cewa: "Kullu mri'in musabbahun fi ahlihi." Dukkanin mutum yana wayar gari a cikin iyalinsa, ga ka kewaye da iyayenka ko kewaye da ƴaƴayenka da matayenka. "Wal mautu adna min shiraki na'lihi." Amma kuma sai gashi kash, mutuwa tana dab da shi kamar yadda igiyar takalminsa take dab da kafarsa. Ma'ana mutuwa dai ko da yaushe tana kusa da mu, ko ba daɗe ko ba jima za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma gidanmu na ƙarshe shine makabarta. An ambaci makabarta da wannan suna al-maqbara ko al-maqbura ko al-maqbira. Dukkanin wannan ana faɗa a Larabci saboda kaburbura da suke ɗauke da su, wato inda ake yin rami ake binne mutane. Kullum dare da rana, safiya da maraice, ana mutuwa. ‘Yan uwanmu, abokanmu, iyayenmu da dukkanin sauran al'umma, mu muke kai su zuwa ga makabarta. Amma kuma mafi yawan mutane mun manta ba mu kiyaye wata sunna ta manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba, wadda ita ce addu'ar da ake yi yayin shiga makabarta, wadda dukkanin wanda ya yi ta zai samu lada na koyi da sunnan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shin yaya addu'ar shiga makabarta take? Hadisi ya zo a cikin littafin Sahihu Muslim daga babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama Abu Huraira, ya ce wata rana manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya je makabarta. Kafin ya shiga sai yayi wannan addu'a, ya ce: "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin." Tsira amincin Allah su tabbata ya tabbata a gare ku, dara qaumin mu'minin, a wannan gida wanda yake na mu'minai, wato makabarta kenan. "Wa inna insha Allah bikum lahiqun." Kuma mu ma in Allah subhanahu wataala ya so, ko kuma a lokacin da Allah subhanahu wataala ya so, mu ma muna nan za mu zo mu riske ku a wannan gida, domin mutuwa rigar kowa ce. Ga addu'an nan: "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun." Haka nan hadisi ya tabbata a cikin littafin As-Sunan na al-Imam An-Nasa'i da isnadi wanda yake ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya wa Nana Aisha addu'ar da za ta yi in ta je makabarta a yayin da ta tambaye shi. Ga addu'an nan, ita ce: "Assalamu ala ahli diyari min al-mu'minina wal muslimin, yarhamullahu al-mustaqdimin wal mustakhirin, wa inna insha Allah bikum lahiqun. السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، يرحم الله المستقدمين والمستأخرين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون." Ya ɗan uwa, mu yi ƙoƙari mu kiyaye waɗannan addu'o'i, mu ambace su yayin da za mu shiga makabarta, domin dacewa da yin koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin samun lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah a shiri na gaba za mu karanto addu'ar da ake yi yayin sanya mamaci a cikin kabarinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi rayukanmu yana mai yadda da mu. Allah ya fi mana laifukanmu da gajiyawar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.